Assalamu alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum mu ne dai wanda muke kawo muku daɗaɗɗen labarurrukanmu masu nishaɗantarwa, wa'azantarwa da faɗakarwa. Kamar yadda kuka saba, ku danna mana subscribing, kana ku danna mana ƙararrawa, yadda da zarar mun ɗaura sabon aikinmu za ku same shi cikin sauƙi. A yau ma dai wani shahararren labari muka kawo muku, shahararren labarin bikin babban jaruman nan da aka sani na Kannywood, wato Halima Atete, wanda ta angwance da kyakkyawan angonta Yarima Shettima a garin Maiduguri. Bikin dai an yi shi ne cikin farin ciki da annashuwa da kwanciyar hankali, kamar yadda aka yi hira da ita jaruma Halima Ateten take bayanin cewa wato shi jarumin nata, wato angon nata kenan, shi Yarima Shettima, sun yi aure ne na ƙauna da soyayya, wanda ya ganta yana son ta, ita ma tana son sa, aka yi aure na soyayya da ƙauna. Wannan lamarin ya yi matuƙar burge magoya bayan ita jaruma Halima Ateten, yadda ake tunanin cewa ba ta taɓa tunanin kawo aure yanzu ba. Sai ga shi kwatsam aka ga jaruma Halima Ateten ta angwance da ita da angonta, wato Yarima Shettima. Wannan lamarin ya yi matuƙar burge mutane sosai, ciki ma har da abokanayen aikinta, wato na 'yan Kannywood, wanda suka taho har wajen bikin, suka yi tattaki suka je domin nuna matuƙar farin cikinsu dangane da auren da ita jaruma Halima Ateten ta yi. Jarumai da yawa sun je, maza da mata bila adadin babu adadi, yanda aka nuna mata farin ciki sosai sakamakon ita jaruma Halima Ateten ko a masana'antar Kannywood tana zaune da kowa ne lafiya, ba ka taɓa jin wani abokin hayaniyarta ba. Wannan aure na ita jaruma Halima Atete ya yi matuƙar sa ta farin ciki, ba ita kaɗai ba har da ƙawayenta da sauran jama'a wanda suke harkan industry, wato ma'ana na Kannywood baki ɗaya. Wajen bikin jaruma Halima Atete ya cika maƙil da jama'a, yadda aka yi ta rawan kuɗaɗe masu yawa. Kowa yana ta nuna farin cikinsa. Jarumai da yawa sun taho suna ta nuna farin cikinsu, suna ta mata kuma liƙi da taya ta murnar aurenta. Ganin haka ne ita ma jaruma Hadiza Gabon ta ce gaskiya ba za a bar ta a baya ba, sakamakon ganin yadda ƙawar tata ta yi bikinta cikin farin ciki da annashuwa. Yau kwatsam gashi tana cikin ɗakin mijinta. Gaskiya ita ma ba zai yiwu a ce ta zamo gwauruwa ba. Kwanan nan za ta nemo nata saurayin wanda za ta yi wuf da shi, ita ma ta shiga daga ciki. Jaruma Halima Atete dai Allah ya yi mata gyaɗan dogo, ta samu ta shiga daga ciki. Ya rage wa su Jamila Nagudu, su Mansura Isa, su Hadiza Gabon ɗin da ma sauransu ƙawayen nata, su ma su daure su samu su lallaɓa su shiga daga cikin, domin shi ne rufin asirin nasu. Ta kuma ce duka ƙawayenta abokan sana'anta na Kannywood tana musu fatan alkhairi, waɗanda ba su samu sun shiga daga ciki ba su ma Allah ya kawo musu nasu rabon mai alkhairi. Inda take cewa babban burin 'ya mace dai shine zaman ɗakin mijinta, shine ya fi mata alkhairi. Inda su ma jaruman suke taya ta da addu'an Allah ya ba ta zaman lafiya da ita da mai gidan nata baki ɗaya. Allah ya sa auren nasu dawwamammiya ce. To Halima Atete dai ta samu ta shiga daga ciki, saura 'yan baya Allah ya ba su nasu rabon. Mu kuma da muke kawo muku wa'innan daɗaɗɗen labarurrukan, kar ku manta kuna tare da Amana Hausa TV. Kamar har kullum yadda kuka saba, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawa, domin da zarar mun ɗaura sabon aikinmu za ku same shi cikin sauƙi. Mun gode.